Gwamnatin tarayya na buƙatar zuba jarin dala miliyan 10,000 a duk shekara domin farfaɗo da harkar wutar lantarki na tsawon shekaru 10 masu zuwa. Ministan Ayyuka Sanata Dave Umahi ya ce Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba shi umarnin fara aikin gina babbar hanyar da ta tashi daga Sokoto zuwa Badagry. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Edo ta cafke wasu mutane huɗu da ake zargi da fasa wani gida tare da sace dukiyar da ta kai naira miliyan 15 a garin Benin. Daga ƙasashen ƙetare, sojojin ƙasar Mali sun kashe Abu Huzaifa, kwamandan ƙungiyar Daesh a yammacin Afirka, a wani gagarumin farmaki da suka kai a yankin Menaka da ke arewacin ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Talata. A yau muna 21 ga watan Shawwal na shekara ta 1445 bayan hijirar halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Afrilun shekarar 2024. Kanun labaran yanzu da faru, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon jaje ga mutanen da fashewar gas ta ritsa da su a Ita Oshin da ke ƙaramar hukumar Abeokuta ta Arewa a jihar Ogun. Fashewar ta janyo mutuwar mutane da dama da kuma salwantar dukiya mai yawa. Tinubu ya bayyana haka ne a sanarwar da mai magana da yawun Ajuri Ngelale fitar ranar Talata. Shugaba Tinubu ya kuma jajanta wa gwamnatin jihar Ogun da al'ummarta game da ibtila'in. Ya kuma yaba wa gwamna Dapo Abiodun kan irin ƙoƙarin sa na tunkarar matsalar da kuma gaggauta kwantarwa da mutane hankali. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta gayyaci ministan albarkatun mai saboda matsalar ƙarancin man da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a sassan ƙasar nan. Shugaba Bola Tinubu ne ministan albarkatun mai, yayin da Heineken Lokpobiri ƙaramin ministan albarkatun mai. Ɗan majalisar dai ba su fayyace wanda suka gayyata ba, duk da cewa ba lallai ba ne su gayyaci shugaban ƙasa. Matakin gayyatar ministan ya zo ne bayan wani ƙuduri da ɗan majalisa Shehu Ajilo daga jihar Kaduna ya gabatar bayan dawowar majalisar bakin aiki bayan hutun kwana 40. Ministan zai yi wa 'yan majalisar bayani game da matsalar ƙarancin mai a ƙasar nan. Ministan Ayyuka Sanata Dave Umahi ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba shi umarnin fara aikin gina babbar hanyar da ta tashi daga Sokoto zuwa Badagry mai tsawon kilomita 1,000 nan take. Umahi ya yi magana bayan ya duba ƙarshen sashe na ɗaya mataki na ɗaya na babbar hanyar Lagos zuwa Calabar da kuma yadda aka daidaita ta a Lagos. Ministan ya ce bayan kammala aikin titin da ke bakin teku zai haɗe yankunan kudu maso yamma da kudu maso kudu da arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma tare da arewa ta tsakiya a ta tsakiyar Najeriya. Umahi ya bayyana ƙoƙari da jajircewar sa kan muhimmancin aikin titin bakin teku, wanda ya ce zai zama na farko a Afirka. Ya nemi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri akan jinkirin da aka samu wajen kammala wasu ayyuka na gwamnatin tarayya a jihohin ƙasar nan. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce gwamnatin tarayya na buƙatar zuba jarin dala miliyan 10,000 a duk shekara domin farfaɗo da harkar wutar lantarki na tsawon shekaru 10 masu zuwa. Adelabu ya bayyana haka ne a Abuja ranar Litinin a wajen wani zaman bincike na kwana ɗaya kan ƙudurin dakatar da ƙarin kuɗin wutar lantarki da hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta yi, amma kwamitin majalisar dattawa kan samar da wutar lantarki ya shirya bincike kan lamarin. Ya ce hakan ya biyo bayan abubuwan da ake buƙata na samar da ingantaccen kayan aiki a fannin, amma gwamnati ba za ta iya ɗaukar wannan nauyi ba. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta himmatu don inganta ɓangaren na lantarki a ƙasa, wanda hakan zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta gano wasu hukumomin gwamnatin tarayya 176 da ake zargi da yin rufa-rufa wasu ayyukan 'yan majalisar tarayyar Najeriya a mazaɓunsu da ba a yi ba.
ICPC na zargin karkatar da kuɗi sama da naira miliyan 219,000. Shugaban ICPC na ƙasa, Musa Adamu Aliyu, shi ne ya bayyana haka a taron manema labarai a Abuja. Ya ce hukumar ta fi gano ayyukan da aka karkatar da kuɗaɗen nasu na ɓangaren ilimi da lafiya da noma da kayan more rayuwa da sauransu. Ya ce dole ne hukumar ta gano yadda aka karkatar da kuɗaɗen ayyukan da aka ware domin inganta rayuwar 'yan Najeriya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki ta'annati EFCC ta musanta zargin harbe masu zanga-zangar goyon bayan Yahaya Bello a hedikwatar ta ranar Litinin da ta gabata a Abuja. Kakakin hukumar, Dele Oyewale, ya bayyana haka ne a lokacin da yake mai da martani ga wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta kan zargin harin da jami'an EFCC suka kai kan masu zanga-zangar. Oyewale ya shaidawa nan cewa babu harbin da aka yi wa duk wani mai zanga-zanga a hukumar a ranar Litinin. Ya ce jami'an sanda sun tarwatsa masu zanga-zangar ne kawai wanda suka je hedikwatar hukumar domin hana hukumar gudanar da ayyukanta. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin alƙali Emeka Nwite ta baiwa hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa ta'annati izinin rufe asusun bankuna 1,146 mallakin mutane da kamfanonin da ake gudanar da bincike a kansu saboda zargin su da hada-hadar kuɗin waje ba bisa ƙa'ida ba da halasta kuɗin haram da tallafawa ta'addanci. Alƙalin ya umarci a rufe asusun bankuna har zuwa lokacin kammala bincike. Da aka yanke hukuncin kan ƙarar da lauyan EFCC Ikele Iheanacho ya shigar, alƙalin ya ce binciken da za a gudanar zai ɗauki kwana 90. Alƙalin ya ce binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa asusun bankunan na da alaƙa da mutanen da ke amfani da manhajojin musayar kuɗi na crypto wajen durƙusar da darajar naira. Alƙalin ya kuma bayyana cewa akwai buƙatar alkinta kuɗaɗen asusun bankunan da aka gano har zuwa lokacin da za a kammala bincike kan lamarin. Alƙalin ya kuma ɗage ƙarar zuwa 23 ga watan Yulin 2024. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar tilasta yin gwajin cutar HIV, ciwon hanta da na sikila ga masu shirin yin aure. Shugaban majalisar Ismail Falgore ne ya bayyana haka a zaman majalisar na ranar Litinin. Bayan zama biyun farko kan ƙudurin ne suka amince da shi a karatu na uku, wanda mataimakin magatakardar majalisar Nasiru Magaji ya karanta, ya ce an yi la'akari wajen yin dokar ne bayan an bi tsarin dokoki daban-daban wajen gabatar da ƙudurin dokar a jihar. Honorable Lawan Hussaini ya ci gaba da cewa an yi dokar ne saboda jihar na fama da matsalolin lafiya da suka haɗa da HIV, saboda mutane suna yin aure ba tare da an tantance lafiyarsu ba. Ya ce idan aka sanya wa dokar hannu, za ta ceci rayuka da dama tare da daƙile yaɗuwar cututtuka masu barazana ga rayuwa. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta ce ta kama wani riƙaƙƙen dillalin ƙwaya da ta daɗe tana nema ruwa a jallo tare da wasu mutum takwas. Wata sanarwa da kakakin rundunar SP Abdullahi Kiyawa ya fitar a jiya Litinin ta ce sun yi nasarar kama Sudan Ma'azu, wanda aka fi sani da Bado, ne bayan ƙorafe-ƙorafen da mazauna unguwar Tukunta suka kai mata. Ta ƙara da cewa dakaru sun kama a ƙarin mutane takwas daga cikin 'yan tawagar matashin mai shekaru 33 a duniya, wanda ke samun tabar wiwi daga kudancin ƙasar nan kuma yake rarrabawa mutane har da matan aure a gidaje. Haka nan rundunar ta ce ta ƙwace ƙunshi 11 na abin da take zargin tabar wiwi ce da gatari da babura biyar da ake amfani da su wajen rarraba kayan da kuma kuɗi naira miliyan 1,111,500 daga hannunsu. Za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala binciken, a cewar rundunar. Dakarun Najeriya da ke aiki ƙarƙashin rundunar murƙushe ayyukan 'yan bindiga a jihar Taraba ta Whirl Stroke sun tarwatsa wani sansanin 'yan bindiga, inda suka kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su tare da gano tarin makamai da alburusai. Rundunar sojin Najeriya ce ta wallafa hakan cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X. A cewar sanarwar, dakarun da aka girke a PQ a ranar 29 ga watan Afrilu sun kai ɗauki kan wasu rahotanni da suka samu cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun buɗe wuta a yankin Fukun da ke PQ a ƙaramar hukumar Ussa. Sojojin sun yi musayar wuta da su har suka samu galaba a kansu. Ƙarin binciken a yankin ya sa sojoji sun gano bindiga ƙirar AK-47 da ƙunshin alburusai.
Kazalika, sojojin da aka tura Kufai Ahmad da Kasuwan Haske tare da haɗin gwiwar sojoji daga runduna ta 1 sun ɗauki mataki kan wani bayanin sirri da suka samu game da maɓoyar 'yan bindiga a ƙauyen Bingire da ke ƙaramar hukumar Katsina Ala a jihar Benue. A nan ma sojojin sun yi arangama da ɓata garin inda suka murƙushe su. Sojoji sun kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne da aka same shi da wayoyin hannu biyu ƙirar Tecno da kuɗi naira 40,000. An yi bincike a sansanin su inda kuma aka gano bindiga ƙirar AK-47, sannan aka samu kuɓutar da Dr. James Raphael da ɗansa a Beji a ƙaramar hukumar Ukum da ke jihar Benue. Sanarwar ta kuma ce sojojin da ke aiki a Bataliya ta 20 sun kama wani mutum a ƙaramar hukumar Bali da ke jihar Taraba tare da buhu huɗu na wani abu da ake tunanin tabar wiwi ce. Rundunar ta ce mutumin ya daɗe ana neman shi ruwa a jallo saboda yadda yake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma samarwa 'yan bindiga da sauran masu laifin miyagun ƙwayoyi. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta cafke wasu mutane huɗu da ake zargi da fasa wani gida tare da sace dukiyar da ta kai naira miliyan 15 a garin Benin. Rahoton ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Funsho Adegoye ya bayyana haka ne ga manema labarai a garin Benin. Ya ce jami'an hedikwatar ofishin Ekiadolor ne suka kama waɗanda ake zargin. Daga cikin waɗanda ake zargin akwai Sunday Eyosu, Patrick Okun mai shekaru 26 da Godswill Omorege ɗan shekaru 23 da kuma Malik Shola da ke da shekaru 26. Adeboye ya ce jami'an 'yan sanda na Division Ekiadolor sun samu ƙorafi daga wani mutum wanda ya nemi a ɓoye sunansa cewa bayan dawowarsa daga balaguro ya gano cewa an shiga gidansa an yi masa satar wasu kayayyaki da suka kai naira miliyan 15. Wasu 'yan bindiga sun harbe wani direba mai suna Ɗanladi Jobe, sun kuma sace kuɗi naira miliyan 1, sannan suka yi awon gaba da wasu mutane biyu a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Yahuza Alhassan, wani mazaunin Jere ne da ya tabbatar da faruwar lamarin ta wayar tarho a ranar Litinin. Ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:30 na daren ranar Lahadi a ƙauyen Dogon Fili da ke maƙwabtaka da garin Jere. Yahuza ya ce direban yana dawowa ne daga kasuwar ƙauye da ke yankin da ya kai barkono. A cikin motar da 'yan bindigar suka buɗe wa wuta akwai mai barkonon da wasu fasinjoji da suka ci kasuwa a ranar. Wani mayaƙin ƙungiyar Boko Haram ya miƙa wuya ga sojojin Operation Haɗin Kai da ke jihar Borno. Ɗan ta'addan da ya fito daga sansanin Boko Haram da ke dajin Sambisa ya miƙa wuya ne ga sojojin Bataliya ta 112 da ke Mafa a ranar 28 ga Afrilun 2024. Haka zalika, ya miƙa wa sojojin bindigarsa ƙirar AK-47 da alburusai da wayar salula uku da sauran kayayyaki. Daga lokaci zuwa lokaci dai akan samu mayaƙan Boko Haram da ke miƙa kansu ga sojojin Najeriya sakamakon matsawa sansaninsu da sojoji ke yi da lugudan wuta. Rikicin Boko Haram dai ya laƙume rayuka da dama, musamman a jihar Borno da Adamawa da Yobe, game da raba dubban ɗaruruwan jama'a da mahallansu. Ta ɓangaren rahoton tattalin arziki, a ranar Litinin inda ta gabata ne gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na tunkarar ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta na ƙarancin abinci mai gina jiki ta hanyar yin amfani da bayanan da aka fitar daga rahoton bincike kan cin abinci da ƙarancin abinci mai gina jiki na ƙasa. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare a tattalin arziki, Alhaji Atiku Bagudu, ne bayyana haka a jawabin da ya gabatar a yayin ƙaddamar da rahoton bincike na 2021 a Abuja. Bagudu, wanda ya samu wakilcin babban sakatare na ma'aikatar Nebolisa Anako, ya jaddada cewa isasshen abinci mai gina jiki yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam tun daga matakin haihuwa har zuwa girma. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasar tare da Fatima Tijjani Ɗan Zabuwa.
Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kai sumame a ranar Litinin da ta gabata a wasu gidajen mai da ke cikin birnin Ilorin, inda ta gargaɗi ma'aikatan da su guji ɓoye man fetur da hakan ke sanya al'umma cikin wahala. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun Moshood Abiola, mataimakin babban sakataren yaɗa labarai na gidan gwamnati a Ilorin a ranar Litinin. Samaman na daga cikin matakan da gwamnati ta ɗauka na magance matsalar ƙarancin man fetur a jihar. A nasu martanin, wasu daga cikin masu ababen hawa da ke kan layin man sun yi kira ga gwamnati da ta ci gaba.
Da sanya ido kan yadda ake sayar da man domin duba halin da al'umma ke ciki tare da rage wahalhalun da ƙarancin man fetur ɗin ya haifar a jihar. A halin yanzu dai wasu sassan Najeriya na fuskantar matsaloli wajen samun man saboda gidajen mai da dama sun kasance a rufe a ƙarshen mako. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta fara zaman bincike kan ƙarin kuɗin wutar lantarki a jihohi 11 a Najeriya. A taron da ke ci gaba da gudana a zauren Majalisar Dattawa a ranar Litinin, ƙungiyar ta Red Chamber ta kuma bayyana cewa za ta hukunta duk wani ko kuma hukumar da ta samu da laifin ƙara wa 'yan Najeriya wahala. A makon da ya gabata ne Majalisar Dattawa ta hannun kwamitinta mai kula da wutar lantarki ta gayyaci ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu da shugabannin hukumomin da ke ƙarƙashin ma'aikatar zuwa wani taron bincike kan sabon kuɗin wutar lantarkin. Kamfanin jigilar kayayyaki na Amurka, Delta Airlines, ya ce zai fara zirga-zirgar yau da kullum zuwa Lagos daga New York daga ranar 1 ga watan Disamba na wannan shekarar ta 2024. Har ila yau kamfanin ya sanar da cewa yana ci gaba da inganta ayyukansa a Accra da ke ƙasar Ghana da kuma Afirka ta Kudu. A daidai lokacin da kamfanin na Amurka ya ƙarfafa matsayinsa na jirgin da ya fi girma a nahiyar Afirka. A cewar sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban mataimakin shugaban cibiyar tsare-tsare ta hanyar sadarwa, Joe Esposito, Delta na ɗaukar kwastomomi sama da rabin miliyan tsakanin Amurka da Afirka a duk shekara a sama da jirage 34 na mako-mako. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Fatima Tijjani ɗan Zabuwa, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Labarai da rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama TV cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin da ke www.rahamatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. Jama'a da barkam da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikatan gwamnati daga ₦30,000 zuwa ₦70,000 a jihar. A cewar gwamnan, sabon mafi ƙarancin albashin zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Mayu. Matakin gwamnan na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙwadago ke matsawa gwamnatin tarayya lamba don ta ƙara mafi ƙarancin albashi domin rage wa ma'aikata raɗaɗin hauhawar farashi. Wani kira za ku yi ga sauran gwamnatoci har ma da kamfanoni masu zaman kansu na su yi koyi da gwamnan na Edo wajen ƙara ma'aikatansu albashi duba da yanayin da ake ciki na matsin tattalin arziki? Ga dai saƙonnin ra'ayoyin naku tare da Maryam Sani Aliyu.
A yau za mu fara karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin ɗan Haru-Haru Ƙofar Wambai da yake cewa ina kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya ƙara wa ma'aikatan jiharsa albashi domin yanayin da ake ciki na halin rayuwa. Ra'ayin Idris Abubakar Kabuwa ya cewa yake Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa sauran su yi koyi da shi. Yayin da Abubakar Hamisu Kuki yake cewa ni ma na daɗe ina wannan kira idan aka yi la'akari da halin matsin tattalin arziki ga hauhawar farashin kayayyaki, don haka ya zama dole gwamna da shugabanni a matakai daban-daban su yi tunani akan wannan lamari. Allah ya sauƙaƙa wa talaka duk inda yake a Najeriya. Shi kuwa Awal A Shukau kuwa cewa yake ni a ganina ya kamata sauran gwamnonin Najeriya su yi koyi da Godwin Obaseki. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da suka ɗauka, amin. Haka zalika Itsedi na Abbas kuwa cewa yake fatan alkhairi Rahama Rediyo daga ƙaramar hukumar Bunkure Sabon Fegi. Za mu kammala karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Sadiq Habu inda yake cewa wannan gwamnoni namu sai haƙuri, an yi maganar albashi akan 155,000 ya zo yana biyan 70,000, shaidar ba zai biya wancan kuɗin ba kenan. Iyakacin saƙonnin ra'ayoyin naku kenan da za mu iya karantawa a halin yanzu.
Kuna da damar ci gaba da bayyana ra'ayoyin naku a shafukanmu na sada zumunta wanda suka haɗar da Rahama Radio da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Maryam Sani Aliyu a labaran Rahama.
Ta ɓangaren ababen tarihi da suka faru a rana irin ta 30 ga watan Afrilun shekara ta 2010, Babbar kotun tarayya ta yanke wasu 'yan ƙasar Ghana shida da wani ɗan Najeriya ɗaya hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 8 kowannensu bayan da aka same su da laifin satar tan 4,000 na albarkatun mai. Haka zalika, irin wannan rana ta yau ne a shekara ta 2012 wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai kan ayarin motocin jami'an 'yan sanda a Taraba ya kashe mutane 11, ciki har da ɗan sanda ɗaya. Ga dai ci gaban rahoton al'amuran da suka fara irin wannan rana ta yau a tarihi tare da Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau 30 ga watan Afrilun shekara 1789 George Washington ya yi jawabinsa na farko a matsayin shugaban Amurka na farko. A shekarar 1975 kuwa babban birnin kudancin Vietnam na Saigon da aka fi sani da Ho Chi Minh City ya fada hannun sojojin arewacin Vietnam a lokacin yaƙin Vietnam. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara 1984 Firaministan Libya ya yi tayin janye sojojin Libya daga Chadi, har Faransa ma maza ta janye daga Faransawa da Faransa ta yi wa mulkin mallaka na Afirka ta Kudu. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 1997 shugaban jam'iyyar Labour ta Burtaniya Tony Blair ya zama firaministan Burtaniya, wanda kuma shine mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa riƙe muƙamin tun a shekara ta 1812. A shekara ta 2012 ta irin wannan rana ta yau ne akalla mutane 103 suka mutu bayan da wani jirgin ruwa ya kife yayin wata guguwa a India. Rahotanni sun bayyana cewa jirgin na ɗauke da fasinjoji kusan 300 a kogin Brahmaputra a jihar Assam. Har ila yau a shekara ta 2013 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne William Alexander ya zama sarkin New Zealand bayan mahaifiyarsa Sarauniya Beatrix ta yi murabus. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Sai su kuma bari mu leƙa fagen wasanni tare da Bashir Ali Ali.
Daga fagen wasanni, a wannan rana ta Talata za a gabatar da zagayen farko na wasan dabda na kusa da na ƙarshe, wato semi-final, na gasar cin kofin kulab-kulab na nahiyar Turai da ake wa lakabi da Champions League tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma Real Madrid. Za dai a gabatar da wannan wasan ne a filin wasa na Football Arena da ke Munich na ƙasar Jamus. Kuma wannan shine zai kasance karo na 27 da ƙungiyoyin biyu ke fafatawa da junansu, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke kan gaba da samun nasara a wasanni 12, aka yi canza ras a wasanni uku. Bayern Munich ta yi nasara a wasanni 11. Haka kuma ƙungiyoyin biyu sun yi nasarar zira kimanin ƙwallaye 80 a yayin fafatawa da juna, a inda Real Madrid ta zira wa Bayern Munich ƙwallaye 41 a raga cikin waɗannan adadi. A wasa na biyu da za a gabatar a gobe zai kasance ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ke ƙasar Jamus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG daga ƙasar Faransa. Shi ma dai wannan wasa za a gabatar da shi ne a stadium ɗin Dortmund da ke ƙasar Jamus. A nan kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar nan ta amince da naɗin Finidi George a matsayin sabon kocin ƙungiyar Super Eagles. Finidi George, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ne, ya kasance mataimaki ga tsohon kocin ƙungiyar Jose Peseiro, wanda wa'adin aikinsa ya ƙare a watan Fabrairun wannan shekarar.
Babban aikin da ke gaban Joji, wanda ke da shekaru 52 a duniya, shine wasan da Najeriya za ta fafata da ƙasashen Benin da kuma Afirka ta Kudu domin neman kaiwa ga cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Bashir Ali Ali a labaran Rahama.
Daga ƙasashen ƙetare, sojojin ƙasar Mali sun kashe Abu Huzaifa, kwamandan ƙungiyar Daesh a yammacin Afirka, a wani gagarumin farmaki da suka kai a yankin Menaka da ke arewacin ƙasar, a cewar sanarwar da hukumomin Mali suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar a ranar Litinin ɗin nan. An tabbatar da mutuwar Huzaifa ranar Lahadin da ta gabata bayan wani samame da aka kai a yankin Indelimane, in ji su, amma ba su yi ƙarin bayani a kai ba. Shirin bayar da tukuici don tabbatar da adalci na ma'aikatar harkokin wajen Amurka na tayin tukuicin dala miliyan 5 ga duk wanda ya bayar da bayani akan Huzaifa, saboda zarginsa da aka da taka rawa a harin da aka kai a makwabciyar Nijar a shekarar 2017, wanda ya sanadin mutuwar sojojin Amurka huɗu da na Nijar huɗu. A cikin shekaru 10 da suka gabata, hare-haren ƙungiyar da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS sun yi sanadin mutuwar dubban mutane a ƙasashen Mali da Nijar da kuma makwabciyarta Burkina Faso, lamarin da ya janyo rashin zaman lafiya a yankin Sahel na yammacin Afirka. Ya zuwa watan Maris, matsalolin tsaro da na jin ƙai da aka daɗe ana fama da su ya raba sama da mutane miliyan 3 da muhallansu a yankin, a cewar ƙungiyar kula da hijira ta duniya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana cewa rukunin sojojin Isra'ila biyar na da alhakin take haƙƙin ɗan adam. Hukuncin ya shafi al'amuran da suka faru a wajen Gaza kafin a fara yaƙi a watan Oktoba. Ta ce huɗu daga cikin rukunin sun yi maganin cin zarafi yadda ya kamata, yayin da Isra'ila ta gabatar da ƙarin bayani game da rukuni na biyar. Amurka na ci gaba da tattauna batun da gwamnatin Isra'ila. Don jin rahoton hasashen masana yanayin da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye, har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga rahoton hasashen masana yanayi tare da Aisha Isa Ismail.
A Laraban nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano, cibiyar hada-hadar kasuwanci, hasken rana da kadawar iska jefi-jefi za a iya samu a ma'aunin Celsius 43. Haka zalika Katsina, Dukku da kuma Yola da ke jihar Adamawa, makamancin yanayin ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 42. A yayin da Gusau da ke jihar Zamfara, hasken rana da kadawar iska jefi-jefi ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 40. A garin Bauchi da yardar Allah, makamancin yanayin ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 41. Babban birnin tarayya Abuja, da yardar Allah, ruwan sama kamar da bakin kwarya da kuma kadawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 35. Idan muka leka kudancin ƙasar nan kuwa, Ibadan da ke jihar Oyo, da yardar Allah, ruwan sama tare da tsawa da kuma kadawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 33. Enugu da Ikeja da ke jihar Lagos, makamancin yanayin ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 34. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Agadas da ke ƙasar Nijar, hasken rana da matsakaiciyar kadawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 44. Accra da ke Ghana, ruwan sama tare da tsawa da kuma kadawar iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 33. Hasashen masana yanayin namu zai kammala ne da Doha da ke Qatar, inda da yardar Allah yanayin zai kasance cikin yayyafin ruwa da kuma kadawar iska bisa ma'aunin Celsius 29. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Aisha Isa Ismail, a labaran Rahama.
Rahoton hasashen masana yanayin muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama, kafin muhimman kanun su. Sun ta fara kun je gwamnatin tarayya na buƙatar zuba jarin dala miliyan 10,000 a duk shekara domin farfaɗo da harkar wutar lantarki na tsawon shekaru 10 masu zuwa. Kun ji ministan ayyuka Sanata Dave Umahi ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba shi umarnin fara aikin gina babbar hanyar da ta tashi daga Sokoto zuwa Fatakari. Sannan kun ji rundunar 'yan sandan jihar Edo ta cafke wasu mutane huɗu da ake zargi da fasa wani gida tare da sace dukiyar da ta kai naira miliyan 15 a garin Benin. Daga ƙasashen ƙetare kun ji sojojin ƙasar Mali sun kashe Abu Huzaifa, kwamandan ƙungiyar Daesh a yammacin Afirka, a wani gagarumin farmaki da suka kai a yankin Menaka da ke arewacin ƙasar. Saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka.
Kada ka raina matsayin wani, sannan kada ka yi wa ƙaddarar wani dariya, domin kuwa baka san wani irin guzuri rayuwa ta yi maka tanadi ba. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, amin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV, farin cikin al'umma, musamman edita ta tace labaran Fatima Garba Baban Ladi, Fatima Kabir Labaran ya kasu nake ca muku kwana lafiya.